Da zuwa.
Nura M Inuwa tare da wannan fasihi kuma ƙayataccen mawaƙin, wato Ali Jitan Waƙa. Na san da eh lalle tabbas kuma zahiri in ka kasance kana jin waƙoƙi na harshen Hausa, to na san fa ka san wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu da na lissafo maka, wato Nura M Inuwa tare da Ali Jitan Waƙa. A yau ma sun shirya tsaf wajen kawo muku wannan zazzafan album ɗin da kuka daɗe kuna jira, wato Burin Raina. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri namu. Kar dai ku manta ku shagala ku sha'afa, sannan ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar nan ta ƙararrawa. Idan har ka kasance ka danna, to muna masu roƙonka da ka taimaka kai mana share ɗin wannan bidiyo namu da ma dukkanin wani bidiyo da ka tsinta a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau ma mun sake zuwa muku da wannan shahararren mawaƙa guda biyu, wato Nura M Inuwa tare da Ali Jitan Waƙa. Na san da eh lalle tabbas in ka kasance kana jin waƙoƙi na harshen Hausa, to na san ka san wannan fasihin mawaƙi, wato Ali Jita. Ali Jita dai ya kasance fasihi kuma ƙayatacce kuma ingantaccen mawaƙin da a kan faɗin Najeriya ake ji da shi, sannan kuma ake alfahari da shi a fanni dai na waƙa. Ana ji da wannan fasihin mawaƙi, wato Ali Jitan Waƙa. Shi dai Ali Jitan Waƙa ya kasance tsoho kuma ƙayataccen mawaƙin da ake ji da shi, wanda yawancin mawaƙa suke mai laƙabi da Benu ba kya tsufa, domin shi dai Ali Jitan Waƙa ya kasance mawaƙin da ake alfahari da shi ba ma iya faɗin Najeriya ba, har ma da maƙotan Najeriya, wato irin su Ghana, Mali, Kamaru har da su Libya, duk suna alfahari da wannan ƙayataccen mawaƙi, wato Ali Jita. Haka ma kuma Nura M Inuwa, na san da eh lalle in kana son waƙoƙi na soyayya, sannan kuma da na biki, har ma da na suna da ma na wa'azantarwa, to zaka ji waƙoƙin wannan fasihin mawaƙi, wato Nura M Inuwa. Nura M Inuwa dai ya kasance mawaƙin da a kan faɗin Najeriya ba a yi shi ba, kuma sannan ba a yi ba za a yi ba. Domin shi Nura M Inuwa in ya tashi ya ma waƙa sai ka ji kamar ba mutum ba, domin shi Nura M Inuwa ya iya waƙarsa ta kowane irin salo. In ya launa salonsa zai iya yi ma waƙa ta kowane irin salo da ake yin waƙa, domin shi Nura M Inuwa ya iya sannan kuma ya huta. Domin shi har yanzu ba zan iya ce ma ba a yi ba, amma kuma har yanzu dai babu tamkarsa, domin da zarar ya saki waƙa zaka ji ana trending ɗinta, ana yanta, domin har yanzu babu wani mawaƙi da aka yi zanga-zanga akan bai saki album ɗinsa ba sai Nura M Inuwa. Kaga kuwa Nura M Inuwa ya kasance na daban a cikin mawaƙa. Shi kuma Nura M Inuwa dai na san in har ka kasance kana son waƙoƙin soyayya, zaka so kalar waƙoƙin da Nura M Inuwa yake saki a fannin waƙa. To a yau ma sun shirya za su kawo muku wannan zazzafan album ɗin da kuka daɗe kuna jira, wato Burin Raina. Kar da ku manta sannan ku shagala ku sha'afa da manta da danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka, sannan ka danna alamar nan ta ƙararrawa domin samun ƙayatattu kuma ingantattun shiri da muke saki a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da haka dai muka zo ƙarshen shiri namu na yau. Ku tare mu a cikin shiri na gaba domin samun ƙayatattu kuma ingantattun shiri da muke saki a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kar dai ku manta da sharing ɗin bidiyo namu da ma dukkanin wani bidiyo da kuka tsinta a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai mun haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Mun gode, mun gode. Sai mun haɗu da ku a cikin shiri na gaba da yarda Allah mai kowa mai komai.